Tambayoyi da suke so manzo Allah ya amsa musu. Manzo Allah ya ce babu laifi, bismillah. Suka ce masa, tambayar mu ta fari shine, yaya ake samun yaro namiji, yaya ake samun ƴa mace, yaya yaro yake kama da babansa, yaya yaro yake kama da mamarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da suka mun wannan tambayar ban ma sani ba, amma suna rufe bakin su kawai sai ga malaika Jibril ya zo ya gaya min ansoshin tambayoyin da suka mun gaba ɗaya. Allah madaukin sarki na saman bakwai, amma a tambayar kafin ka ce me har an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ansar tambayar da za su yi. Lokacin da suka gama tambayar, manzo Allah bai sani, amma take aka bashi ansa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ana samun ɗa namiji idza sabaqa ma'u rajuli ma'ul mar'ati, idan har ruwan namiji ya rigayi ruwan mace zuwa mahaifa, kwan mace zuwa mahaifa, to yaron sai a haifa ya zamanto namiji. Amma idan kwan mace ne fara zuwa mahaifa kafin ruwan mani namiji, to yarinya sai ta zamanto ya mace. Idan ruwan mani namiji shi ya fi yawa akan kwan mace, yaro sai ya kama da babansa. Idan kwan mace ne fi yawa akan ruwan maniyin namiji, yarinya sai ta yi kama da mamarta. Suka ce ƙwarai da gaske wannan ansa daidai ne. To kaga yanzu cewa suka in suka masa wannan tambayoyin ya ansa za su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun masa ya amsa, me ya kamata a yi? Habba allazina hadu aka ce maka fa. Sai suka ce man waliyuka minal mala'ika, suka ce wa yake kawo maka saƙonnin sama a cikin mala'iku? Yace mala'ika Jibril. Suka ce ayya hadha aduwwun lana. Sai yasa Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi. Da ga suka ce ai mala'ika Jibrilu ai wannan shine makiyin mu a cikin mala'ikun Allah. Ina ma a ce da ka ce Israfil, Mika'il, wani abu haka, amma Allah sai ce a'a, ta yi da mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil gaba ɗayan su ai mala'ikun Allah ne. Shi yasa Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila wa Mika'il, ba wannan ayar ba, fa inna Allaha aduwwul kafin. Qul man mai ayar gaban nan wanda Allah magana akan Mika'il da Jibril da Israfil, Allah sai ya haɗa su a waje guda don ya tabbatar musu cewa dukkan su annabawan Allah ne, dukkan su mala'ikun Allah ne. Allah kuma ya dama ya zaɓi wanda ya ga dama cikin mala'iku ya aike shi. An gane? Yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah shi ke halittan dukkan abin da ya so, kuma cikin halittunsa ya zaɓi wanda ya ga dama da irin aikin da ya ga dama. Da haka shi mala'ika Jibril shine yake kawo Annabi Musa ma wahayi. To me yasa kuka ce shine abokin gaban ku bayan Musa ma shi ke kawo masa wahayi alaihi salatu wassalam? Shi ne ma da yake cewa lokacin da suka zo garin Madina sun tambayi manzon